Min al-ahwali wal mihan. Wani sakandami ne, collar kenan, colar, sakandami ne na tsira, kamar sa wuyanka ne ake janka, min al-ahwal, daga barin sarmakatai, wal mihan, da jarabtu. Wal mahabbatu shajaratun tayyibatun thimaruha. Soyayya na Allah wata bishiya ce salkakakka wanda diyanta na da sabta. Tazharu fil qalbi wal lisani wal jawahir, tana bayyana a zuci da kuma akan halshe da kan gabbai. Fal qalbu yakunu mutma'innan bi qurbihi, zuciya da aka ga yana samun natsuwa da kusanci zuwa ga Allah. Wal lisani rataban bi dhikrihi, shi ka gan halshi idan mutum na son Allah, shi gan halshinsa na danye da yawan ambaton Allah. Wal jawarihu ta'malu fi ibadatihi, idan mutum na son Allah, kagan gabbansa kullum suna aikin Allah. Wa huwa sifatun min sifatil mu'minin, wannan su ne siffofin mu'mini. Wa kad madahumullahu azza wa jalla bihi, Allah ya yabe su ya ce walladina amanu ashaddu hubban lillah, ai mu'minai su ne suka fi sananin son Allah. Qala, Allah ce, kul in kana aba'ukum, idan ubanninku ne, wa abna'ukum, da diyanku ne, wa ikhwanukum, ko ƴan uwanku ne, wa azwajukum, ko matanku ne, wa ashiratukum, ko danginku ne, wa amwalun iqtaraftumuha, ko dai dukiyar da kuka tara ne, wa tijaratun takshawna kasada, ko wasu kasuwanci da kuke tsoron tasgaronta ne, wa masakinu tardawnaha, ko wasu bigirorin zama ne da kuka ji daɗin zama wurin ne, ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili, suka zama abin soyuwa gare ku fiye ga Allah da manzonsa da jihadi a hanyar Allah ne, fatarabbasu, to ku yi zaman dako, hatta yati Allah bi amrihi, har Allah murakin sarki kawo lamarinsa. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasikin, masu yin haka fasikai ne, Allah baya shirar da su. Huwa khulqun min akhlaqin nabi, son Allah yana daga cikin tabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasakha adabuhu fi qulubi ashabi al-ghadda, manzo Allah sallallahu alaihi ya fanga, wato ya tabbatar da ladabin wannan soyayya a cikin zukatan sahabbansa. Wannan ladabin kuma ya tabbatar da shi yana danye danye al-ghadda. Wa saqa wahata hadha al-hubbi bihadihi, sai ya shayar da wahata hadha al-hubbi, shirayin wannan soyayya, a nan farfajiyan wannan soyayya, bihadihi, da shiryansa gaba ɗaya, wasiratihi al-atira, da kuma labaransa al-atira masu kamshi, allati tafuhu rihuha at-tayyib, wanda kamshinta mai tsalkin nan ke tasa, fi af'idatil muhibbin, a cikin zukatan masu son Allah. Wa yasri fi ajsadihim, yana kuma kai kawo a cikin jikukkunansu, masrar dam, yana bin duk magudanan jini, min alwarid, na daga jijiya. Fakanat hayatuhu sallallahu alaihi wasallam wa anfasuhu, shi rayuwar manzo Allah da fucinsa ma, wa dakkatu qalbihi, da bubbugan zuciyansa, wa harakatuhu, da motsinsa, wa sakanatuhu, da natsuwansa, tahtifu fi shauqin, tana tasa, tana tashe a cikin bege, wa lahfatin, da ƙauna, hubbillah, a cikin zukatansu don son Allah. Wa yu'allimuna an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na koyar da mu anna mahabbatallahi wa rasuluhu, anna mahabbatallahi wa rasulahu, cewa son Allah da manzon, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta'alu, suna ɗaukaka, wa tuqaddamu, ana gabatar da su, ala anwa'il hubbi jami'an, bisa ga sauran soyayya duka. Qala, ya ce, salasun man kunna fihi wajada halawatal iman, wanda ya samu wasu tabi'u guda uku ya samu daɗin imani. Yace an yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, mutum ya samu Allah da manzonsa suna soyuwa gare shi fiye ga kowansu. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ya so mutum baya son shi face don Allah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yukzafa fil nar, mutum ya ki a mayar da shi cikin kafirci, ya koma cikin kafirci kamar yadda yake kyaman a mai a jefa da shi cikin wuta. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Dayan ku bai samun cikakken imani Wace na kasance abin soyuwa gare shi fiye ga diyansa da mahaifansa da mutane duka. Mahabbatullahi wa rasulih muqaddamatun ala hubbil abawain wa hubbil walad wa hubbiz zawja. Yasa son Allah da manzonsa ababen gabatarwa ne bisa ga son iyaye da diya da son matanka. Wa hubbul mali wa hubbil ahli wal ashira, son dukiyanka da danginka da iyalanka. Bal hiya muqaddamatun ala hubbil insani li nafsi, bal ma ana gabatar da son Allah da manzonsa bisa ga son kanka da kake son kanka. Yasa mu ji daga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu kala ya ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la anta ahabba ilayya, la anta ahabba ilayya min kulli shay illa nafsi allati bayna jambayya. Yawo Allah, kai ne na fi so, kai ne na fi so fiye ga komai, banda dai zuciyata da ke cikin kirjina. Qala, shi annabi sallallahu alaihi ya ce mai, lan yu'mina ahadukum hatta akuna habba ilayhi min nafsi. Dan ku bai zama mumini shi dai ran da ni na kasance ya fi so na fiye ga kansa. Qala Umar, Sayyidina Umar ce, wallazi anzala alayka alkitab, na ransa da sarkin da ya saukar ma da littafi, la anta ahabba ilayya min nafsi allati bayna jambayya. To yau yanzu haka kai ne na fi son ka fiye ga raina. Wa qala lahu annabi, annabi sai ya ce al'ana, ya ce al'ana ya Umar, she yanzu yanzu ka iso. Kaga in baka son annabi sallallahu alaihi fiye ga kanka, idan da kashe shi baka yi ka tare. Yau mu kuma in baka son annabi sallallahu fiye ga kanka, idan da zage shi baka damuwa, sannan aka bace shi shi ka damu, ko da fidda ranka ne wurin kare shi ka yadda. Ai da ya ce al'anan nan, ma'anarsa al'ana iktamalat mahabbatu Umar ibn al-Khattab, yanzu ne soyayyan Umar da al-Khattab ya cika lin nabi, ma annabi sallallahu li'annahu qaddama hubban nabi, domin ya gabatar da son annabi sallallahu alaihi wasallam hubbihi li nafsi, bisa ga son kansa. Wa yuqaddamu hubbullahi war rasul sallallahu alaihi wasallam ala al-aulad, ana kuma gabatar da son Allah da son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan soyayyan da kake son diyanka, saboda wannan nan da ya bar ka takura musu su yi ma Allah biyayya. Ba kanan kana kallon su ana tsanyi, shirce ku yi kwana ka ku je ku yi sallah, tsanyi ya ji ku. Fi gazwati Uhud, a cikin yaƙin Uhud, irtafa fi sama'il ma'arakati sautun, shaitan ya daga murya ne, shi muryansa kuma ya ɗauka ko a sama, ya kula yana ce laqad mata Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shaitan na ce an kashe annabi Muhammad. Wa sara al-khabaru hatta balaga al-Madina, shi wannan labari yayi yado har ya kai Madina. Wa kathurat as-sawariqu fi nahiyati al-Madina, shi mata suka fara kuwa a cikin Madina. Lokacin ba hana kukan makoki ba tukunna, manzo Allah bai hana daga murya, al'adan matan Larabawa ne da kuka idan aka yi mutuwa ba. Shi ana kara cikin Madina ana kuka. Wa kharajat imra'atun min al-ansar, sai wata mata cikin yan Madina ta fito, kutila abuha, an kashe babanta, wa zawjuha, da mijinta, wa akhuha, da kaninta, wa ibnaha, da danta, fil ma'araka, a cikin yaki ɗayan. An kashe duk wani namijin da take mallaka cikin dangi, sun mutu dukansu. Falamma marrat bi juthathihim, tana wucewa da gawaiwakinsu, qalat man hadha, da ta gangawan da ta sani ce wa ke ga? Kila da sha ce hadha abuki, sha ce babanki kenan, shi ta wuce. Wannan fa aka ce wa hadha akuki, dan wanki, shi ta wuce. Wannan fa aka ce hadha zawjuki, shi ta wuce. Wannan fa aka ce hadha ibnuki, danki kenan, shi ta wuce. Tana tambaya ma fa'ala rasulullah, me ya samu annabi? Ba batun mijinta da danta da kaninta da wane ne babanta ba, me ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam? Qalu bi khairun amamak, aka ce mata ci gaba, ci gaba, inda ɗakin kin same shi yana nan da lafiyan shi. Fandafa'at fi shaukin, shi ta tunkuda kanta tana begin annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta balagat rasulullah, har ta kai gaban shi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadhat bi nahiyati thawbihi, shi ta kama rigansa, ta ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah, na fanci rayuwanka da ran babana da umana, La ubali iz salimta min atabin, ba ruwana tun da dai ka tsira daga barin musiba. An gama. Ta riwaya ta ce kullu musibatin ba'daka jalal ya Rasulullah, ko menene da ya same ni ƙarami ne tun da kana raye. Da ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gan soyayya ta gaskiya, hubbu sahabati lillahi wa rasulihi. Wai daga da aka gama yaƙin Badar ne, da aka kai gida ana kuka, shayan Makka suka ce kowa yayi shiru, ba su so a sa su kunya. Gari ya waye, wani bawa Allah ya kasa hankura, ya fito yana ƙara, rakumi na ya bace. Haba, shi aka faso da kuka, aka ce a'a, dan rakuma sun bace an yi kuka, an ce kamar kuka, ai kuka. Son sahabbai da suke yi ga Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. I'lam bunayya, ya kai dana ka sani, anna sahabata ridwanullahi alaihim, cewa sahabban manzo Allah yadda Allah su tabbata gare su, ajadu hubballahi wa rasulih, sun kyautata son Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wa madaw bi hadha al-hubbi yahzimuna as-si'ab, she suka tafi suna riƙe da wannan soyayyan nan, suka karya dukkan wani wuyan hali. Wa yaksiruna kibriya ad-dunya, suna turmushe dukkan wani kacikataran duniya. Wantalaku yansijuna hayatahum, suka wuce suna tsaga rayuwansu bi khuyutin hadha al-hubb, kaman sun maida wanga soyayya igiya ne, zare ne da suke saka rayuwansu da shi. Isa mu ji wani mutumin da yuhibbuhu Allah, ga wani labarin rajulun, wani mutumin da yuhibbuhu Allah, Allah ke son shi. Wane ne mai shi? Zata marratin, a wani shudi, ba'atha annabi sallallahu alaihi ya tura rajulan ala sariya, ya tura wani mutum akan wasu ganuwa, sojoji, sariya, sojojin da ba su kai 12 ba, su suna tafiya cikin sirri suna binciken halin arna su ba da labari. Akana ar-rajul idza salla bin nasi imaman, mutumin nan, shugaban nan, duk lokacin da aka yi sallah, idan ya ba su sallah, yahtimu qira'atahu bi kul huwallahu ahad, ya karanta kowace sura she ya kara kul huwallahu ahad. Lamma ada al-qaum min safarihim ila al-madina, da mutanen suka dawo zuwa Madina, zakaru ma fa'alahu ar-rajul ila rasulillah, ke suka ambata abin da shugaban suke yi. Kagan biyayya ko ba su kimai ba, tun da shi aka choose as shugabansu, kuma ba shirka yayi ba, kuma abin da yayin nan su ba su san da wani tabbaci sosai kamar yayi bid'a ba, saboda zamani Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai malumma a cikin su suna ijtihadi, amma idan suka kawo ijtihadin gaban shi, shi ya tabbatar ko ya buge. Shi suna mai biyayya har suka kai gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ba da labari. Wa qala annabi, manzo Allah ce saluhu, ku je ku tambaye shi, li ayyi shay'in yasna'u dhalik, me yasa yake haka? Fasaluhu, shi suka tambaye shi. Fa qala ar-rajul, ya ce li anna surata qul huwallahu ahad sifatur Rahman, ya ce kul huwallahu ahad suran nan fa siffofin Allah ne kawai. Wa ana uhibbu an akra biha, she ina son, ina yawan karanta kul huwallahu. Fa asra'u, shi suka yi maza maza ila annabi sallallahu alaihi wasallam, akhbaruhu bima qala ar-rajul, suka bashi labarin da shugaban su ya fada. Fa qala lahum, ya ce musu akhbiruhu, ku bashi labari, anna Allah ta'ala yuhibbu, Allah kuma na son shi. Anta ma'a man ahbabta, kai ma kana tare da wanda ka so, bi shaukin, da bege, wa lahfatin, da soyayyan da ke fasa zuciya, soyayyan da kusan kamar zai fasa zuciyanka ya kashe ka. A gan kaso wata, kaso ta, kaso ta, kaso ta, kaso ta, kuma ba ka fati da ka ganta shi kamar zuciyanka na ciwo, shi kana shine lafa. Da shine ja'a Abu Dharr, da shi Abu Dharr ya zo ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya Rasulallah, ar-rajulu yuhibbu al-qauma wa la yastati'u an ya'mala bi amalihim. Yace mutum na son mutane amma aikinsu sun fi ƙarfin aikinsa, bai iya yin irinsa. Ya san kama aljanna da aikinka darajanka, kuma shi Abu Zar da ya so ya iya yi irin aikinka kai annabi, amma bai yawa. Kaga inda yake bayani ko shi ya saya magana. Qala manzo Allah sallallahu alaihi wa huwa munbasitul asarir, manzo Allah takure takuren huskansa shi suka yi shika. Asarir shine nan. Manzo Allah shi dariya, shi huskansa yayi plain, yayi dariya, ya fahimci magana Abu Zar. Yace anta ya Aba Dharrin ma'a man ahbabta, gobe kiyama kana tare cikin aljanna da wanda ka so. Qala Abu Dharr fa inni uhibbu Allah wa rasula, tana fasara Allah da manzonsa nake so. Manzo Allah ace ai na tun sani.
Fa innaka ma'a man ahbabta, na tun gane karatun, wanda ka so shi kana tare da shi. Fa a'ada Abu Dharr al-kalima, Abu Dharr shi maimaita, kamar yana ganin kamar bai yiwa in yi tarayya da manzo Allah. Wa a'ada Rasul sallallahu alaihi wasallam jawab, manzo Allah ya maimaita mai, eh, kana tare da ni a aljanna. Zata yawm, a wani rana, tafa nasimul imani bi qalbi Safwan ibn Qudama. Safwan ibn Qudama shine nasimul iman, tafsassan iskan imani. Tafa bi qalbihi, wata rana ta yi kewayo ta bi kan zuciyan shi. Fa kharaja muhajiran, sai ya fita yana mai hijira. Tasbikuhu ashwakuhu, ya fita daga Makka, ashwakuhu, begensa na gabansa, bege soyayyen manzo Allah na jan shi ilan nabi, hatta jalasa baina yadayhi. Yayi tafiya tun Makka har ya kai gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya zo shi zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ya Rasulullah, ya ce ya Rasulullah, nawilni yadaka ubayi'uk, miko mini hannunka na ma mubaya'a. Fa basata annabiyyu yada ash-sharifa, manzo Allah ya mika mai hannu mai daraja. Fa kala, ya ce ya Rasulullah, inni uhibbuka, ya ma'aiki Allah, ni ina son ka. Manzo Allah ce almar'u ma'a man ahabba, mutum duka gobe kiyama yana tare da wanda ya so. Wa kai kake so? Bob Marley ko? Hubbullah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam najatu yawmil qiyama. Son Allah da manzonsa tsiran tashin kiyama kenan. Bi hudu'is salihin wa thiqatiz zahidin billah ja'a rajulun shahibul lawn. Wani mutum shahibul lawn, wani mutum ne mai buji-bujin launi. Shahibul lawn shine wanda kalansa fari da ja, fari da ja, mix mix, kamar zabiya. Shi ya bullo bi hudu'is salihin, da irin natsuwan mutanen kirki, wa thiqatu zahidina billah, zahidina billah, da irin yaddan da mutanen da suke gudun duniya don Allah, irin yadda da Allah da suke da shin nan, ya bullo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yalma'u bariqul khawfi fi ainihi, idan ka kalli cikin idanuwansa walkiyan tsoron Allah na walkawa a ciki. Wa jalasa ila rasulillah, shi ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa a'da'uhu tarta'ish, gabansa duka na rawa. Thumma qala bi sautin da'ifin, shi ya magana muryansa na kasa kasa, ya Rasulullah, mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama? Nazar sallallahu alaihi wasallam muta'ajjiban, manzo Allah ya kalle shi da mamaki. Thumma ibtasama qailan, sai ya mai murmushi. Manzo Allah ya murmushi ya ce ma a'adatta laha, kai tashin kiyama kai kake son ka sani, wani shiri kai ma tashin kiyama? Qala ar-rajul fi hasratin wa nadamin, shi mutumin nan na ganin ban da kuɗi balle na yi sadaka, ban da ƙarfi balle in je jihadi, ina ciwo ban iya azumi, na sufa ban iya sayuwan dare, duk wani aikin kirkin duka bana iya yi. Shi yana cikin damuwa da dana sani da nadama. Yace la shay, ba abin da na tanada ma kiyama. Ma addattu laha min kathiri saumin, ban iya na yi azumi da yawa ba, wala salatin, wala ma sallah ba, wala sadaqatin, ko sadaka ba, walakinni uhibbu Allah wa rasula, abin da na san kaina da shi, ina matukan son Allah da manzo Allah. Fa qala sallallahu alaihi wasallama, mun sallama ya bashi labari, yubashshiruhu, yana bashi bushara, li yukhaffifa min raw'ihi wa uznihi, domin ya sawwake mai firgitansa da bakin cikinsa. Yace mai anta ma'a man ahbabta, ka tun shiga aljanna, kana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Anas, sayyidina Anas ya ce fama farihna bi shay'in, wannan ranan nan ba mu yi wani farin ciki ba, farhana bi kaulihi, irin farin cikin da muka yi da zancensa, anta ma'a man ahbabta. Don me? Mu ma mun shiga ciki. Sabbai suna zaune, manzo Allah da kanshi wata 3 shi bai ci tuwo ya sha miya ba, dabino da ruwa yake ci. Su me za su ci? Ahlus suffan yunwa na jin su, shi ya samu nono yake kiran su. Karatu ake zaune ake ta yi, ana jin yunwa ana karatu. Balarabin kauye ya bullo shi ya kawo karatu, in suka ji kamar sun ci abinci. Abinci kake son ka ci? Ba abinci, ba batun abinci ba. Du'a'un nabi sallallahu alaihi wasallam liman ahabba Allah wa rasula. Ga addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma duk wanda ya so Allah da manzonsa. Ja al-layl, ako dare, wani dare da dare ya shiga, wa habata zalam ala rubu, dufu ya sauka akan gidaje.
Wantalaqa al-Adra as-Sulami, al-Adra'u mutumin Banu Sulma, she ya wuce, yadfa'uhu shauq ila annabi, soyayyansa na annabi yana tunkude shi, li yahrisahu, yana kwance a gidansa, shi ya firgice ya tashi ce kai, kar wani ya je kashe annabi, bari in je in gadi kofan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, khawfan alaihi, yana tsoron mu manzo Allah makiya su je su kai mai. Shi ya tashi cikin dare a sabule shi kade. Fa idha bihi yasma'u rajulan, gaba da shi ya ji wani mutum qira'atahu aliya, yana cikin tafiya shi ji wani mutum na karatu a cikin daki, ya daga murya yana karatu. Lamma kharaja annabi, da shi wannan Adra ya je ya watch ƙofar manzo Allah da gari ya waye, manzo Allah ya fito. Qala al-Adra, shi al-Adra'u yana ganin shi yayi aiki sosai, yace ya Rasulullah, hadha mura'in, ya ma'aiki Allah, kana jin karatun wani? Yace eh, yana riya. Me shi yana riya. Mun ɗauki wani karatu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah ce hada Abdullah Zulbijadai. Manzo Allah ce wannan bawan Allah kenan, Zulbijadai ne, ya ladabtar da shi amma a cikin sassauci. Manzo Allah ya tabbata shi wannan mai son Allah na bai kuskure. Yace kaman ka wannan yana riya. Shi ya ce a wannan baka san shi ba, wannan bawan Allah nan fa, wannan ba wasa ba ne wato an buge maganan kan ko, amma cikin fahimta wayewa. Wa marratil ayyamu ta'du sari'an, to Allah dai nuna ma shi al'adra, shi rane kuna wucewa, shekaru na rane kuna wucewa. Wa mata Zulbijadaini bil Madina, shi Abdullahi Zulbijadaini ya mutu a Madina. Falamma faragu min jihazihi, a yayin da aka shirya gawansa aka gama, wa hamalu na'shahu, da aka ɗaga gawansa, qala annabi, manzo Allah sai ya ce urfuku bihi rafiqa Allah bihi, ya ce ku tausaya mai, ku sassauta mai, Allah ya sassauta mai. Innahu kana yuhibbu Allah wa rasulahu, wannan na mai shaida mai son Allah dai na manzon Allah. Lamma hafaru hufrata, da aka tona raminsa aka kare, qala annabi, manzo Allah sai ya ce ausi'u lahu awsa Allahu alaihi. Manzo Allah ya ce Allah ya yalwata mai, ku ku yalwata mai, ina mai addu'a Allah ya yalwata mai makwanci, kar ku tona raminsa ya zama kuntacce, ku buɗe mai rami. Wa qala ba'du ashabi, shi wani sahabi ce ya Rasulullah, laqad hazinta alai, mun gan kayi bakin ciki kan mutuwan bawan Allah ga sosai. Fa qala, manzo Allah ce ajal, innahu kana yuhibbu Allah wa rasulahu, ya kasance yana so Allah da manzonsa. Manzo Allah ya mai addu'a biyu, ya ce Allah ya tausaya mai, Allah ya yalwata mai, ya mai shaida mai son Allah ne. Sakaga yana karatun Qur'anin nan, jazaban Qur'anin nan na kwasansa, yana karatu yana daga muryarsa, ba ruwansa. Sakai kaka ce yana riya. Suhbatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi janna, abokantaka da annabi sallallahu alaihi wasallam yana kai mutum aljanna. Bi huznin wa asafin, da bakin ciki da damuwa ne, ja'a rajulun, wani mutum ya bullo, ya tala'ala ad-dumu'u fi ainai, idanuwansa na walkiya da hawaye. Fajalasa ila annabi, sai ya zauna gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kad alatu sahabatun min al-ahzan wal alam, kace al-ahzan dangogin bakin ciki, wal alam da dangogin zafin zuci, alatuhu sun zamo girgije ne suke yawo a kansa. Fakala bi nabiratin khashi'atin, shi yayi magana da wani salawun murya na tsoron Allah, imtala'at imanan, tana cike da imani, ya ce ya Rasulullah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, wallahi na zo in baka labari, na fi son ka fiye ga raina, wa innaka la ahabbu ilayya min waladi, na fi son ka fiye ga diyana duka, wa inni la akunu fil bait fa azkurak, nakan ina zaune a gida in tuna da kai, fama asbiru, she in kasa haƙuri, hatta atiya fa anzura ilaika, ban iya haƙuri she na taso na zo na ganka. Wani bawan Allah ya taba bani wannan labari, wai da lokacin da dawon sunna ke da zafi, wai yana wurin aiki, yana sidda katako, yana wurin aiki gaba da she tuna da Ustaz, bai iya aiki kuma, she tashi hau mota ya zo babu, ya shigo masallaci, in ya ga Ustaz haka, ya kalle shi haka, she koma wurin aiki. A gan soyayya don Allah kenan.
Wai shi hankalin shi ya kwanta. Wai suna gida ba su iya zama, shi sun zo masallaci suka ga ustaz haka, suka gan shi, shi su koma gida. Ban iyawa, she na zo na kalle ka. Fa idza zakartu mauti wa mautaka, amma idan na tuna da ranar mutuwa na da cewa kai ma da ka mutu, araftu annaka idza dakhalta aljannata rufi'ta ma'an nabiyyin. Na san cewa in ka shiga aljanna kai ana daga ka, darajanka na can wurin annabawa. Wa inni idza dakhaltu aljannata khashitu an la arak. Ina cikin yan gama gari, ya ku bayi, ina tsoron cikin aljanna ban ganin ka. Wa samita annabi, annabi sallallahu alaihi wasallam bai da jawabi, bai san ansa ba, shi yayi shiru. Walam yuharrik shafataihi bi kalimatin wahida, bai motsa bakinsa ko da kalima ɗaya ba. Walam yarudda alaihi shay'an, bai bashi kowane jawabi ba, hatta nazala Jibril alaihi salam bi hadhihi al-aya. Insha Allah ya ba da jawabi. Malaika Jibril kawo aya fi suratul Nisa aya 69: wa man yuti illaha war rasula, duk wanda dai ma Allah biyayya, yayi ma manzo Allah biyayya, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, gobe kiyama a cikin aljanna yana tare da wanda Allah ya musu ni'ima. Suwa? Minan nabiyyin, annabawa, was-siddiqin, da masu gaskata su, wash-shuhada, da shahidai, was-salihin, da mutanen kirki, wa hasuna ulaika rafiqa. Wayannan abokantakan su ya kyautatu. Fatalaha sallallahu alaihi wasallam rajul, manzo Allah ya karanta mai, alladhi tahallalat asariru, gabanin shi huskan sana walkiya, wa kada an yatira faraha, sauran kadan mutumin ya tuma kaman sunsu sananin farin ciki. Hubbu Abi Bakrin radiyallahu anhu lin nabiyyi sallallahu alaihi wa muje mu kalli yadda sayyidina Abubakar ke so annabi Muhammad. Fi lailatul ghar, daren da suka yi hijiran nan, lailatul ghar, daren shiga kogo, kharaja Abu Bakrin fi suhbatin nabi, sayyidina Abubakar ya fita yana abokantakan annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha yamshi sa'atan bayna yadayhi, ana tafiya shi ya shiga gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sa'atan khalfa, sai ya wuce bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci shi ya je damansa, shi ya zo hagu, hatta fatina lahu rasulullah. Manzo Allah ya fahimci, ah, me kenan? Fa qala ya Aba Bakr, malaka? Abubakar, menene? Tamshi sa'atan khalfi wa sa'atan bayna yadi, kana shiga gabana, ka zo bayana, ka je damana, ka je haguna. Qala radiyallahu anhu, ya ce ya rasulullah, azkuru talab, ina tunawa da masu neman mun nan, fa amshi khalfaka, shin je bayanka kasu bullo. Ina cikin tafiya, fa arsudu rast, fa azkuru rasda, shin tuna da masu dako kuma a gaba wanda suka cross mu wata bi, fa amshi baina yadayka, shi in shiga gabanka. Lamman tahaya ila al-ghar, haka suka yi har suka tuke zuwa ga kogon nan. Istawfaka Abu Bakr radiyallahu anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qa'ila, sayyidina Bakr ce ya rasulullah, saman kuri kaka shiga, makanaka ya rasulullah, sayanan tukunna, da'ni fala udkhilanna qablaka, fala adkhulanna qablaka, samu haƙuri, samu min haƙuri, ni na shiga gabaninka. Fa in kanat hayyatun, idan akwai macijiya, aw shay'un, ko wani dabba, kanat li qablaka, she ta kammini gabanin ta zo gare ka. Fa dakhala Abu Bakr al-ghar, suna muka she fara shiga kogon. Kuma haka ne cikin koguna dabbobi manya dakunan su wurin suke rayuwa, macizai, kumurtai, zakoki wurin suke kwana. Fa akhadha yatahassasu bi yadihi al-juhura, shi yana tura hannunsa a cikin ramummuka, yana bincike wasu dabbobi ke bobboye a cikin ramummukan kogon. Wa kullama wajada juhran, idan ya daddafa, yana daddafawa, ya samu wani rami duka, saddahu bi kit'atin min thawbihi, shi ya ga rigansa, shi ya toshe wannan rami, hatta fa'ala dhalika bi thawbihi kulli, har rigansa duk gaba da ya kare a cikin toshe ramummuka. Walam yabka illa juhrun wahidun, shi ya saura rami ɗaya. Fa wada'a qadamahu fihi, sai doki kafansa ya tare wannan rami. Thumma dakhala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Lamma tanaffasa as-subh, wala ya rarrage wasu bayanai a ciki, ko da cewa wanga labari wasu malumma na suka wai ba gaskiya ba. Wai sayyidina Abubakar da ya bar manzo Allah ya shigo, shi ya ce ya rasulullah, kwanta kan cinya. Manzo Allah ya kwanta kan cinyansa, shi ya mika kafansa ya toshe rami.
Ashe macijiya ta bullo cikin ramin shi ta kafa mai. Sayyidina Abubakar bai son ya girgiza kafansa, manzo Allah ya falka, ya takura kansa, yana zaune hakan nan har hawaye yana zubo mai saboda tsananin dafi. Shi hawayensa ya diga akan kumatun Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya falka. Hawayen mai damuwa yana da zafi, hawayen farin ciki na da sanyi. Shi manzo Allah ya ce, ma ya Ababakar, me kenan? Shi ya gan shi dafi na hawansa. Shi Sayyidina Abubakar bai iya magana, shi yana nuni. Manzo Allah ya kalli maciji ta sare shi, jikinsa na baki, shi mai tawaida ya shafa mai, shi warka. Mun gane ko? Da malam ya bar wannan labarin duka. Manzo Allah da ya falka, umala an-nurul kaun, ga haske ya mamaye ko ina. Nazaran nabi ila Siddiq, manzo Allah shi ya kalli sayyidina Bakar, falam yajid alaihi thawbahu, bai samu sayyidina Bakar ya lulluba zani cikin sanyin nan ba. Wa sa'alahu muta'ajjiban, ya ce yaya, aina thawbuka ya Babakr, ina riganka? Fa akhbarahu, ya ce zani na wanda nake yafawa ai shi na yayyaga bima sana'a, na yi abin da nayin nan. Wa rafa annabi sallallahu alaihi yadayhi da'iyan, manzo Allah shi mai addu'a ya ce Allahumma ij'al Aba Bakrin ma'i fi darajati yawm al-qiyamah, ya Allah ka sanya Abu Bakr tare da ni a daraja ta gobe kiyama. Fa auha Allah ta'ala ilayhi, insha Allah ya mai wahayi ya ce mai inna Allah qad istajaba lak, Allah ya karɓa maka. Ka kalli cikin Albidaya wan Nihaya da kuma Alhiliya ka samu wannan labarin. Hubbu Khubayb ibn Adi lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu je mu kalli yadda Khubayb ibn Adi yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Taratil anba'u hatta sakatat ala sami'in nabi bi anna Quraishan tasta'iddu li ghazwin jadid. Labarai sun tuma har suka fada kunnuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Quraishawa na shiri ga sabon yaki. Faqtara asharata rijalin min ashabihi yukhbirunahu bi haqiqati al-amr. Shi ya tura sariya, wasu ganuwa mutane 10, su je su binciko mai labari. Fakana min baini haula'i sahabi al-jalil Khubayb ibn Adi radiyallahu anhu. A cikin su akwai Khubayb dan Adi. Wa fi tariqi ahata al-mushrikuna bihim. A kan hanya mushrikai suka killace su. Wa amsaku bi Khubayb ibn Adi. Sai suka kama Khubayb dan Adi. Wa kabbaluhu bil quyud. Sai suka kunkume shi da kuma kumai. Kabbaluhu, suka daddaure shi, suka lallokin shi, bil quyud, da kunkumi ko ka ce da baibayi. Wani halu yashaquna ashabahu bil akhbari ta'isha, suka cika a kansa, kamar suna feke asabahu, suna feke jikinsa, bil akhbari ta'isha, da labarai masu ban tsoro. Suna gaya mai, ka gani yau, yau aka ga abin da suna gaya mai, ai kai kana ciki kuka kashe su wani wani, yau ka gani da mu gasa ka da rai, da mu maka kaza da kaza. Wajtama'u bi kulli ma indahum min hiyalin wa khadi'atin, suka tattara dukkan wasu dabaru da rudani, an yud'ifu imanahu, su raunana mai imaninsa. Lakinnahu kana kal jabali quwwatan wa rusukhan wa uluwa. A'a, Khubayb ya kasance kaman tudu a wurin ƙarfi da tabbata da ɗaukaka. Falamma ya isu, da suka kasa, wa takassarat sihamu muhawalatihim, da kibiyan duk dabarun sun nan suka kakkare, amama salabati imanihi, a gaban tsaurin imaninsa, billahi, da Allah, kadu Khubayban, shi suka ja shi, ila masra'ihi, zuwa ga wurin kashinsa. Fa kharaju bihi ila Tan'im, suka kai shi guwan Tan'im, li yaqtuluhu, don su kashe shi. Wasta'azana, shi ne mai izinin su. Wa salla rak'atayn, yana fila raka'a biyu, khafifatain, yana dan sauri a cikin su. Aslaja qalbahu, wannan raka'a guda biyun nan suka tsanyanya mai zuciyarsa, bi halawatil iman, da daɗin imani. Thumma qala, da ya gama nafila shi ya ce, wallah, na ransa da Allah, laula an tahsibu annabi jaza'an min al-maut, ina ba don tsoron ku zaci cewa na gaza gazawa don mutuwa ne ke tare da ni, lazdattu salatan, da na yi sallah da yawa, amma kun ce ko ina tsoron mutuwa yasa nake yawaita sallah. Summa shahara zira'aihi fi khushu'in nahwa as-sama, sa'annan shi ya zare hannayensa ya daga su zuwa ga sama. Wabtahala dari'an, Sai yayi mubahala, ana ya kai karansa zuwa ga Allah, yana dari'an, yana nuna cutan da aka mai. Allahumma ahsihim adada, yawo Allah ka ƙirga su da adadinsu, ka kididdige su da adadi, kaka bar kowansu kenan. Waqtulhum badada, Allah ka kakkashe su a barantayya, ka kakkashe su a rarrabe, ka kakkashe su kaman kashin kiyashi, ka wawwatsar da su. Wala tughadir minhum ahada, Allah kaka bar kowane ɗayansu. Haka kuwa aka yi, wanda suka kashe shi dukkansu Allah ya kashe su. Wa qala, da ya gama addu'a yayi magana, wabtisamatu shauki ila lika'i rabbih tuzayyinu shafataihi, yana murmushi, murmushin neman haɗuwa da son haɗuwa da Allah. Wannan murmushin na ƙawata bakinsa. Yace: walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayyi janbin kana fillahi masri'i wa dhalika fi dhati ilahi wa in yasha yubariku ala awsali shilwin mumazza'i. Yace lastu ubali, bana damuwa, hina uqtalu musliman, tunda ana kashe na ina musulmi, ala ayyi jambin, bisa ga wani irin tsagi jikina ne, kana masra'i na faɗi, tunda na faɗi, fillahi, don Allah ne. Wa zalika, haka ne, fi zatil ilahi, wannan mutuwan da dan mutu, dan mutu ne don Allah. Wa in yasha, Allah kuma cikin ganin damansa ne, yubariku, zai sa albarka, ala ausali shilwin, bisa ga gabbai na wani jiki, mumazza'in, wanda aka yanyanka. Haka suka mai, da ransa suke yanka jikinsa. Wani ya zo ya yanka hannun shi, wani ya zo ya bara bayansa ya cire nama, haka suka ta mai. Wani ya zo ya kwalkwale idonsa ɗaya, wani zo ya yanka kafansa, haka suka mai, suka kashe shi kadan kadan. Shi ya ce ba ruwana, ko ta yaya da ku kashe ni, tun da na mutu don Allah, ko ta ina kuma na faɗi, tun da na mutu don Allah, ku yabi maku yana. Na'am. Wa u'idda masrah alwafatu wa masrah alwafati amama aini Khubayb. Shi aka shirya fagen mutuwa a gaban idanuwan Khubayb. Wa balaga salilus suyufi, ha, salilus suyufi wa sautur rimahi masami'ahu. An nuna mai ana shirya mutuwan da da kashe shi, ana shirya yanda da kashe shi. Sannan kuma salilus suyuf, zare karan zarin takubba, wa sautun rimah, da kuma muryoyin masu, balaga, duka suka kai masami'a, zuwa kunnuwansa yana ji. Ha, liyunthiru ru'ba, sun yi haka ne domin su wasa tsoro, bi sadri, a zuciyarsa. Wakila lahu, ana ce mai: atuhibbu anna Muhammadan makanaka wa anta salimun mu'afan fi ahlik? Ya kake gani da a ce yau mun kamo Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, muka daure shi a matsayinka, kai ka koma wurin iyalanka, ya maka? Fantafada fu'adu Khubayb almumtali'u hubban lin nabi sallallahu alaihi wasallam ka'annahu usfur. Wai gabare shi zuciyan Khubayb ya tuma kaman tita. Fa wada ala wajhihi rida as-sakina, sai ya yafa mayafin nasuwansa. Wa huwa yaqulu, ce: wallahi ma uhibbu anni fi ahli wa waladi, ban taba yadda a ce yau ga ina cikin iyalaina da diyana, ma'i afiyatu duniya, wai ina da lafiyan duniya, wa na'imuha, ina da daɗin duniya, wa yusabu rasulullahi sallallahu alaihi shauka, wai manzo Allah ya taka kaya, inda ina nan ni dan taka kayan ya wuce, sa ku ya bin ku ga dama. Summa awsakuhu, suka gaza shi, suka daure shi, lissalbi, domin su kame shi, wal qatli, da kashi. Wa qala, shi ya ce: Allahumma inna qad ballagna risalata rasulik. Ya Allah, mu mun isar da manzancin annabinka, mun yi wazin mu, mun kare. Fa ballighu algadata ma yusna'u bina. Ya Allah, muna son labarin mu kuma yanda suka muna labarin mu, ka kai labarin wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ja'a alwahyu ila annabi, shi malaika ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yukhbiruhu bi khabari sahibihi, ya bashi labarin yanda aka yi da Khubayb da sahabbansa.
Wa habibihi, yanda aka yi da masoyinsa, ba'da an daraba mathalan, bayan Khubayb ya shiba mana kwatanci, min arwa'il amthila, a cikin mafi kyawun kwatance-kwatance da hubbin rasul, na son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu je mu kalli hubbu Talhata ibn al-Bara lin nabi, soyayyen da Talha dan al-Bara yake da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ja'a Talha ibn al-Bara yalsiqu jasadahu bin nabi. Talha ya zo ya doki jikinsa ya manne ga jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wara yuqabbilu kadamaihi, yana sumbatan kafafuwan Annabi. Summa qala, ya ce, ya Rasulullah, murni bima ahbabta wala a'si laka amra. Yau na zo ka hore ni da duk abin da kake so, komi da kake so in je in yi, ce mini in je in yi yanzu nan, kuma ban saba maka. Fata'ajjaba annabi, shi manzo Allah yayi mamaki. Fa qala lahu mukhtabiran, manzo Allah ce bari in jarabce shi in gani, ya san mahaifinsa arne ne, shi dai testing shi. Yace idhhab faqtul abaka, je gida ka kashe babanka, ka kawo min kansa. Fa kama munsarifan li yaf'al, shi ya tashi ya zabura ya wuce dashi. Fada'ahu annabi, Allah ce a kirawo shi ya komo. Qala lahu ma ba'athtuka liqati'ati rahim, ma bu'ithtu liqati'ati rahim, ni ba turo ni na dinga yanke zumunta ba. Babanka ba mu yi wani yaki da shi ba tukunnan ba, ko kawai yana arne shi, bai muna komi ba tukunnan. Kai tsaye kowa ya tashi zai kashe baban shi don bai musulunta ba. A'a, ba sa ni yin haka ba, amma na jarabce ka ne. Thumma ba'da zalika marida Talhatu maradan shadidan. Bayan haka ai mun gan alama da na son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko muna nan kuma she Talha yayi ciwo. Wa zahaba ilaihi nabi, manzo Allah ya je wurin shi da yatma'inna alaihi, ya je ya ziyarce shi. Fa wajadahu mughman alaihi fi halatin sayyi'a, ya iske Talha yana kwance, mughman alaihi, ya suma, yana cikin halatin sayyi'a, yana cikin yanayi mara kyau. Yana daga cikin ɗan uwantaka da soyayya, idan dan wanku na ciwo ku ziyarce shi, kuma kada ku kyamace halinsa, kowane hali da yake ciki kada ku kyamace halinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama fa qala, shi yayi magana fi huznin wa wajalin, manzo Allah na magana cikin bakin ciki da tsoro, ya ce ma azunnu Talhata illa maqbudan min lailatihi. Talha da na kalle shi ga bana ganin ya rayu, shi dai daren nan ya mutu. Thumma ausa ahla, shi mai iyalansa wasilci, fa in faka fa arsilu ilayya. Talha in ya farfado komin dare, idan ya farfado ku aiko a kirawo ni. Fa afaka Talha radiyallahu min gaibubatihi, amma Talha she ya falka daga tsuman nan nasa fi jawfin layl, a sakiyan dare, ba'da sirafin nabi sallallahu bi mudda, bayan manzo Allah ya wuce da lokaci mai tsawo, su manzo Allah sun shige an yi bacci. Fa qala bi sautin da'ifin maridin azarani annabi, shi ya tambaye iyalansa da murya mai rauni, muryan ciwo, a shin cikin daren nan lokacin da na suma manzo Allah sallallahu ya ziyarce ni kuwa? Qalu laqad zaraka, suka ce eh, ya ziyarce ka. Thumma akhbaruhu bima qala, shi aka ce amma ya ce muna idan ka falka komin dare mu kirawo shi. Qala Talha bi sautin mutaqatti'in, sai yayi magana da muryar da ke yanyankewa, maganansa ma bai haɗuwa, zabilin, muryarsa na narkewa, ba'ada an dafa'ahu al-hubbu, bayan soyayya, wal khawfu, da tsoro bisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar wani abu ya samu manzo Allah cikin dare. Wannan soyayya da tsoron nan ya tunkude shi, yana ce musu la tursilu ilaihi fi hazihi sa'a, a wanga lokaci kakku aika kira manzo Allah, fa inni akhafu alaihi alyahuda, ina tsoron Yahudawa sun kashe shi, au talsa'uhu dabbatun, ko wani wata macijiya ta tsare shi, au yusibuhu shay, ko wani tuntube ma ya je yayi tuntube a hanya. Sa ku bar manzo Allah, ka ku kira shi. Wa ba'da hunayhatin, bayan lokaci twine, safarat ruhu Talaha, sheran Talaha ta yi tafiyanta, ila rabbiha, zuwa ga ubangijinta. Falamma salla Rasulullah subha, da manzo Allah kuma ya gama sallan asuba, yana gama sallah farkon tambayansa Sa'ala an Talhata, shi tambaya ina labarin Talha, wa kaifa halu, menene halinsa. Kagan soyayya zuwa ga dan wanka ko son dan wanka, lokacin da kai idonka ya buɗe, kai ka mutu ka falka, shi ka bincika ko shi ya mutu ko yana nan. Sai manzo Allah ya tambaya, fa akhbaruhu annahu mata, aka ce ya mutu. To akhbaruhu bima ausa bihi Talha, aka bashi labari abin da Talha yayi wasilci, khawfan min isabatihi, don tsoron wani abu ya samu shi manzo Allah bi makruh, da abin da baya so. Fa ata sallallahu alaihi wasallam qabra Talha, manzo Allah ya zo da safe, iyalansa da ya mutu ma sun bisa shi, don sunna ne dan mutum ya mutu ana bisa shi da sauri, ba dole kuma shi an zagaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa kana fushi, kai kai aure baka gaya min ba. Shi ya ce, oh malam, ai sahabin nan Mu'az ya yi aure bai ba manzo, Jabir ya yi aure bai ba manzo Allah labari ba, dole ne, normal ne. Wanda ke sharan masallaci ma ta mutu an bisa ta ba gaya manzo Allah ba. Ba su son su dame shi don soyayya, ba su su tare shi kwana. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ga kabarinsa, fa ata qabra Talhata, ya zo ga kabarin Talha, thumma rafa yadayhi da'iyan, ya daga hannu ya ce, Allahumma alki Talhata tadhaku ilaihi wa yadhaku ilaika. Yawo Allah, ka gamu da Talha, Allah kana dariya ga Talha, Talha na dariya gare ka. Insha Allah ya karɓi addu'a. Usaid ibn Hudayr yuqabbilu jasadan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mukalli Usaid ibn Hudayr ranan da ya sumbaci jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam fi majlisi halaqat fawqahu suhubun nuri war rida, a cikin wani mazaunin da gizagizan haske da kuma yadda ga Allah ta yi kewayo a birbishinta. Warrida jalasa sahabiyyul jalil, a cikin wannan mazauni ne sahabi mai daraja Usaid ibn Hudayr ya zauna, yarwi zama a fu'adihi, yana kosar da kishin zuciyansa bi hadisin nabi, da firan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wan nazara ila nuri waji. Manzo Allah na fira da su, she wannan yana ji, yana jin daɗi, yana kallon huska Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Usaid rajulan salihan, Usaid kuma wani mutum ne, mutumin kirke, dahikan, mai son dariya, yamilu ila albishir, kullum yana sake huska, kuma in ya gamu da sahabbai duka shi yana sa su dariya, kullum yana sa su dariya. Wa madar rajulu yadhaku alqauma, yudhiku alqauma wa yuhaddithuhum. Sa wata rana Usaid na cikin mutane yana sa su dariya. Akwai wasu mutane haka suke yi, suna tare da ku kuna jin daɗi, da sun tashi nawa majalisi ya kare, ana jin daɗinsa, ana dariya da shi, ana fira da shi, ana ta dariya. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo dai wuce, da ya iske Khubayb, fata'anahu an-nabi sa fi khasiratihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ɗauki hannunsa shi ya soke shi. Ai ana wasa, shi ma yana son wasa, yasa kowa na wasa da shi. Shi manzo Allah ya mai haka, ya zungure shi. Da ya zungure shi, Khubayb shi yana da skills. Shi ya ce, auja'atani, auja'atani, ya ma'aiki Allah, ka ji min ciwo, ka ji min ciwo, cikin wasan shi. Shi manzo Allah ce, iktas, zo karama. Yace, ya Rasulullah, inna alayka qamisan wa lam yakun alayya qamisun. Lokacin da ka zungude ni ba riga jikina, kai ka doki riga ka rufe tumbinka. Yasa buɗe. Rafa Rasulullah sallallahu alaihi qamisa, shi manzo Allah ya daga rigansa. Fahtadanahu, shi yayi maza maza, shi ya rungume shi bi shauqin, da soyayya, wa lahfatin, da bege da ƙauna. Wa akhadha yuqabbilu kashha, sai yana kiss ƙibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kash shine nan westinsa, ma baina khasiratihi wa dal'ihi, abin da ke tsakanin westinsa da hakarkarinsa, wannan kenan shine takuran tumbin nan. Wa huwa yuraddidu, yana kiss tumbin Annabi sallallahu alaihi yana cewa, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ma aradtu illa hadha. Na fanci ranka da ran mahaifiyata da na mahaifina, wallahi ba abin da na so yi kawai shi dai abin da nake yin ba, ba na so in ji ma ciwo ba ne, kawai na so in kiss tumbinka ne. Kaga wannan albarka ne gare shi. Sawad al-Ansari shi kuma yuqabbilu batnan nabi, shi ma ya sumbaci tumbi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma fi gazwati Badrin, a cikin yaƙin Badar ne, wakafa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, yunazzimu sufufa, Yana tsara sahu sahu, isti'dadan lil qital, domin a shirya yaki. Famarra bi Sawad ibn Gaziyyat al-Ansari, sai ya wuce da sahabi mai suna Sawad, huwa mutakaddimun wa barizun an saf. Sawad ana gyara sau, shi ya maso gaba, ya bunguso da tumbinsa. Fata'anahu annabi sallallahu fi batnihi bil qadah. Manzo Allah na riƙe da kibiya, shi ya dan taba shi da taba tumbinsa, ya ce Sawad, je baya, istawi ya Sawad, daidaita kanka ya kai Sawad. Qala ya Rasulullah, auja'atani, ya ma'aikin Allah, ka ji min ciwo. Wa kad ba'athaka Allah bil haqqi wal adli fa aqdini, Allah ya turo ka da gaskiya da adalci, ba ni dama na rama, shine aqtassu minka, kabar na yi kawada, kabar na rama. Fa kashafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an batnihi, shi manzo Allah ya kware tumbinsa. Thumma qala iqtas, ke zo ka rama. Fa atanaka Sawadun annabi, shi Sawad ya rungume annabi sallallahu alaihi wasallam, wa akhadha yukabbil batna, yana sumbatan tumbinsa. Qala annabi, manzo Allah ce ma hamalaka ala hadha ya Sawad, me kenan kake yi, me yasa ka yin haka? Qala, shi magana, wa qad tahallala wajhu, ga huskan Sawad na walkiya, ishraqan, yana haske, bi hubbil Mustafa, da son annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Rasulullah, hadara ma tara, ga mutuwa ya zo ka gani. Fa aradtu an yakuna akhir al ahdi bika, shi na so ƙarshen rayuwa na gaba ɗaya da kai, an ya masa jildi jildi jildaka, fata na ta taba fatanka gabanin mutu. Fada alahu Rasulullah bil khair, manzo Allah shi mai addu'a da alkhairi. As-sahabatu wa barakatu sha'rin nabi, mu kalli sahabbai da albarkan gashin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Anas, sayyidina Anas na ba da labari ya ce laqad ra'aytu Rasulullah, hakikan na sha ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal hallaku yahliku lahu, ga wanzami yana yin manzan Allah aski. Wa kad atafa bihi ashabuhu, ga sahabbai sun kewaya shi. Fama yuriduna an taqa'a sha'ratun illa fi yadi rajulin, ba su yadda gatsanya ko ɗaya ta faɗi kasa. Kowane gashi dai faɗi yana fadiwa hannun wani mutum. Wannan yana cikin khasa'isinsa shi kade, ba yin ma kowa kuma. Manzo Allah atharinsa, gurabun rayuwarsa duka albarka ne. Gashinsa tsini ɗaya ka saka ma ruwa in ka sha cikin kana ciwo ya bari, albarka. Eh, kai kana da imani, in ka sha ruwan da aka saka gashin manzo Allah ciki baka shiga wuta. In ka sha jininsa baka shiga wuta. In ka sha bolinsa baka shiga wuta. In ka ci abin gansa, fadalatinsa, ba hayinsa, baka shiga wuta. Amma da sharati kai mumini. Na'am. Wa yashhadu lahu li hadha al-hubb Urwa ibn Mas'ud. Urwa ibn Mas'ud ya mana shaidan wannan soyayya. Indama dhahaba ila an-nabi, ran da ya je wurin annabi sallallahu alaihi wasallam fi sulh al-Hudaybiyah, a cikin sulh Hudaybiyah, thumma aada li qaumihi, da ya dawo gida ya ce ma mutane sa, ai qaum, ya ku mutane na, wallahi laqad wafattu ala al-muluk. Ha, ya ce wallahi ni Urwa na je ga sarakan duniya, wafattu ala Kaisara wa Kisra wan Najashi, manyan sarakan duniya su uku ne a lokacin suka fi kowa. Na taba zuwa wurin Kaisara, na taba zuwa wurin Kisra Anusharwan, na taba zuwa wurin Imam sarki Najashi, sarkin Ethiopia na yan Afirka. Wallahi ma ra'aitu malikan, ban taba ganin wani sarki kat da dai yu'azzimuhu ashabuhu, wanda sahabbansa ke girmama shi ba, ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada, yanda sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke girmama annabi Muhammad. Fa wallah, yaran sai da Allah, ma tanakhama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nakhamatan, manzo Allah bai taba cire wani kaki ba, illa waka'at fi kaffi rajulin minhum. Manzo Allah na tofa kaki, haba, shi wani su ya dive ya tare da hannunsa. Fadalaka biha wajhahu wa jildahu, shi ya doki kakin nan ya goga huskansa da jikinsa. Na cewa kare ake yin ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idza amarahum tadaru amra, idan manzo Allah ya musu umurni suna rige rige, kowa na ƙoƙari a ce shi ya je ya aikata. Ya ce a bani ruwa, shi ga mutane 10 sun tashi. Wa idza tawadda'a, idan manzo Allah ya yi alwala, kadu yaktatiluna ala wadu'i, idan manzo Allah na alwala suna yaki da juna ne, kowa na son ya tare ruwan alwallansa.
Kaga ana yi ma wani shehu mai kafafuwan fasau da kusha-kushi, wannan typhoid zai kama su. Idza takallama, idan ana fira-fira da manzo Allah ya fara magana, khafadu aswatahum inda shi, kowa ya rintsa muryansa a gabansa. Wama yahduna ilaihi nazara, wai ba sa kwafa mai ganni, ba sa kwafa mai gannai, wato ba sa gama ido da ido da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su kallon shi hakan nan, ta'ziman lahu, don girmama shi. Alhamdulillah, za mu ajiye shi mu zo gaba na ƙarshe, mun zo karo na ƙarshe bayan minti 5 shi mu karkare littafi insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.